Haka da mai sai na ce to shikenan. A bar muka ci gaba, to ba mu fi sati da sake shiryawa ba sai hakan ta sake faruwa. Da hakan ta sake faruwa, na kai wajen irin wata 6 ba kuɗin cefane, baya magana da ni. Sai na tashi sai na tafi Abuja. Na tafi Abuja, na zo gate ɗin Bila. Shikenan, sai suka tambaye ni wajen wa zan je, sai na ce wajen wane ne nake nema. Sai suka ce me alaƙa ta? Na ce ne matar shi ne. Suka ce matarsa ya yi aure? Sai na ce mishi eh. Sai na ciro musu duk wani abubuwan auren. Hotunan biki, Hotunan biki da invitation card da komai.
Duk wani detail da kuka yi a lokacin da kuka yi aure.
Na nuna musu, suka ce zahiri shi ne. Sai suka kira.
Amma kafin in dakatar da ke, shi wannan fitaccen, kin ɗau wani mataki akan abubuwan da duk ya faru tsakaninku da shi a game da irin wannan matsaltsalin? Kin ɗau wani mataki ko baki ɗauka ba?
Babu wani matakin da zan ɗauka saboda ba zan iya shari'a da gwamnati ba.
Ok, shi gwamnan ne yana ganin cewa yana da ƙarfin iko a siyasa, shi yasa ya yi miki haka?
Su suke mulkin ƙasar nan.
Ok, shi yake mulki. To ai kuma mu a kafar sada zumunta, kamar yadda muka sani cewa duk wanda ya taka wani, abin da muke nema kenan domin ƙwatan ma wani yanci. Ke kina nufin kin haƙura wannan abin da ya faru, koko a'a za ki iya ɗaukan mataki, domin shi aure fa ba abin wasa ba ne?
Ni na bar shi da Allah.
Ki bar shi da Allah.
Saboda ba ni da ƙarfin da zan iya shari'a da shi.
Idan kuma kika samu madafan da za su iya dafa miki irin wannan domin ganin cewa kin cimma haƙarki akan abin da ya faru tsakaninki, domin ya zama izina ga irin wa'annan mutanen. Kina ganin cewa ba za ki iya ba da goyon baya domin isar miki da wannan saƙon na musamman, kuma a ga cewa wannan abin ya kai matsaya, koko ba kya son ki haka?
So tari ana gaya min in na ce zan yi shari'a da shi, mu za mu kwan ciki, wanda mahaifina a yanzu yana kwance ma bai da lafiya. Da wa zan yi shari'a? Ba ni da wanda abin da zan iya shari'a da mai mulki, har ga Allah.
Eh, to ai duk mulkin mutum da ikon sa, idan aka ce abu ya zo media, ya san cewa wannan abun ba ƙaramin abu ba ne. Kuma duk wanda ya saurari wannan firar da muke a yanzu ya san wannan abun nake abu ne na tausayawa, kuma abu ne wanda ke ya kamata a yi miki adalci domin a dubi wannan abun da fuskoki da yawa. In har ba cewa ya sake ki ko ya rabu da ke ba, to wani abu ne da ya kamata a ce mu mun tsaya tsayin daka domin kwatar maki yancin ki da kuma kimar ki na matsayin ki na ya mace, domin ire-iren su maza da suke cin zarafin mata su gane cewa wannan abun ba abu ba ne wanda zai iya kai su tudun mun tsira. Me shawaran ki a game da wannan?
Ai ni na je kotu. Duk lokacin da na zo Abuja, ya ce a ce min na koma zuwa na na farko. Ya yi tafiya, in ya dawo zai kira ni. Na koma ɗin bai kira ni ba.
Ki riƙe sunan lambar kotun da kike zuwa. Abuja kotun yake ko a Kano?
A Abuja kotun yake, shari'a court ne, kuma sun bani takarda saki ɗaya. Don a lokacin da na dawo har kuɗin hayan gidana ya ƙare, bayan na fara sai da komai. Ina biyan abubuwa kamar kuɗin ruwa, don babban gida ne, kuɗin ruwa ma duk wata, duk sati 2 25,000 tankin ruwa take kawowa. Ga kuɗin wuta, ga abinci, ga 'ya'yana makaranta da shauran sanda ya zama ga kuma lalurar ciwon da na facing, abubuwa daban-daban wanda da ina zaune haka, inda da ne inda muke da kai haka, da in na faɗi yanzu sai na fi awa 3 ban farfaɗo ba, kuma ba farfaɗiya ne da ni ba komai ba. Na facing abubuwa da yawa wanda da ka ganni nan, komawa na na biyu shine ya ce shi bai taɓa ganina ba, bai aure ni ba. Sai na ce mishi to ya sake ni, kuma ba da ni yake magana ba, da yaronsa muke magana. To sai ya ce shi me zai saka bai aura ba. Sai na ce to ni na san
Babu waliye ne a lokacin da aka yi auren, ko waliyanki ko nasa?
Ina da akwai waliyai na.
Auren kawai Shi yana da waliyai shi ma da ya wakilta?
Akwai waliyansa da ya wakilta, su ma sai suka daina saurara na. Duk wanda daga waya na kira su ba za su ansa min ba. Duka wanda ya tura su har Bauchi suka je nema mishi aure na. Suka daina ɗaukan wayata, suka daina kula ni saboda ina ko shi ne ya hana su ko yaya ne ban sani ba, amma na bar su da Allah. Tunda a sanadiyyar hakan aurensa har a gindin teburin mai shayi sai da na kwana ni da 'ya'yana. Masu gida suka zo suka sa ni a gaba. Rent ɗin ya ƙare, in fita musu a gida, ya kai har kotu suka kai ni. A bani wannan watan ya ƙare, a bani wannan watan, ina ta neman yadda zan yi fita daga cikin gidansa in ba su gidansa, ban san ina zan dosa ba. Ga kuma wani jarabawan da ya zo ya faɗa min don ban san daga ina yake ba, wanda duniya kowa ya ƙi ni. Duk wanda zan iya zuwa neman taimakonsa.
Wannan masana'antar taku ta Kannywood, babu wani abu da suka taɓa miki na haɓasawa wanda zaki ce gashi wanda zaki iya bugun ƙirji da shi, duk irin abubuwan da suka faru da ke?
Babu wanda na dosa a cikin masana'antar Kannywood sai mutum ɗaya.
Wane ne?
Mansura Isa.
Mansura Isa.
Idan ita na kira nake ce mata ga halin da nake ciki, sai take ce min, ai ke kin san auren manyan nan haka yake, ba ganin su ake yi ba, ba za ki gansu ba, ba sauraron ka suke yi ba. Sai na ce mata, to kin ga ga halin da nake ciki, abin da zan ci ma ga rashin lafiya. Sai a lokacin har ta tura min 10,000. Ta tura min 10,000 na samu na ɗan yi cefane a lokacin. To da ya zamana kotun ran da kotu za ta zo kwasan kayana, a ranan na kwashe ɗan abin da ya rage da ‘ya'yana na fita, na roƙi wani mai shayi na zauna a wajensa. Kuma ni ban san daga ina ko kare ne yake haushi a lokacin. In na zo wucewa wallahi zai daina haushin. Duniya kowa ta ƙi ni. Har dangina kowa ya ƙi ni, daga ni sai ‘ya'yana. Duk inda na dosa neman taimako ma korata ake yi.
To, wannan abu yana da alaƙa da abubuwa da yawa. Wannan magana ce mai harshen damu. A ki yi haƙuri, kin san wannan abu da muke yi muna ɗauka duniya ce take sauraron mu da kallon mu. Ina so da insha Allahu za mu isa da wannan saƙo zuwa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji, kuma da masoyanki da masu kallonki da waɗanda suka san ki a baya, domin idan suna da son su taimaka miki ko kuma su kawo miki ɗauki, ga yadda za su yi same ki insha Allahu. A masana'antar Kano kin ce babu wani wanda ya taimake ki, amma baki da wani uban gida ko kuma wani wanda zaki iya cewa shine jigonki a masana'antar nan lokacin da kika shigo ta?
Ai ni a masana'antar Kannywood ma ba wanda shigo masana'antar da gata ma irina. Saboda ni 'yar babban gida ne. Ali Nuhu shi ya ɗauko ni tun daga gida.
Sarki Ali Nuhu.
Ya kawo ni film industry. Kuma sannan a duk wanda za su ce su 'yan FKD ne, duk a bayana suke, saboda babu 'yar da ta zauna a gidansa ya riƙe ta sai ni kaɗai.
Allah sarki. Amma duk wannan halin da ke ciki, Sarki Ali Nuhu ya taɓa fuskantar irin wannan abin, ko ya taɓa gani, ko ya taɓa ji, ko kuma kin taɓa waya da shi kin sanar mai da irin wannan halin da yake ciki?
Ban taɓa kiran kowa na sanar mishi ga halin da nake ciki ba sai a yanzu. Da wani bawan Allah, duk lokacin da kowa ya ƙi ni, ko ina na je ƙyamata ta ake, na ce maka har ƴan uwana kowa ya juya baya. Sai wani bawan Allah da ba zan taɓa manta da shi ba shine ya ce min, Fati, ba ni da abin da zan taimake ki, amma zan miki saukan Ƙur'ani. In wannan abun daga Allah ne, Allah ya baki ikon cin jarabawa, amma inda hannun wani a wannan abun, Ubangiji Allah ya tarwatsa. Kuma cikin ikon Allah ya yi min saukan Ƙur'ani, ya kawo min wasu abubuwa taimako ya ce na yi. To da na yi shi ne ma na tattaro na kamo hanya na dawo nan Kano da zama, wanda a lokacin duk inda na dosa, yanda ka san kashi ne a jikina ko macaccen warin abu ne a jikina, duk inda na ce da Allah bari zan magana da ke, zan magana da ke, sai a juya a tafi a bar ni, ko kuma a hana ni shiga inda nake da iko in je in yi kuka a bani abu ko kuma mai kuma balantana ni duniya sun san ni ba mai roƙo ba ce. Ba wanda zai ce yau Fati tana zuwa ta roƙe ni abu ga ta fiye roƙo, ban taɓa ba. Abubuwa na nake buge-buge na nake, in kana son kaya in je in siyo maka, in sa riba na in kawo maka. Tunda da ina sana'an kayan yara ne da zannuwa da takalma, da na zo na rasa sai na haƙura, amma duk wanda yake son abu zan je in siyo mishi in ɗauki riba na, da haka nake rayuwata.
Insha Allahu wannan bidiyon da nake ɗaukar ki da yanzu, in Allah da ina sa ran in Allah da saƙon da nake so isa zai zuwa kunnuwan da nake so isa da idanuwa. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin yadda muke tattaunawa da ni da Fatima Karishma wadda aka sani da Fatima Karishma, wadda tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Abubuwan da na zo na samu a tattare da ita abubuwa ne na ban tausayi da ban al'ajabi da kuma abubuwa masu kulle kai masu tarin al'ajabi a ciki. Dan Allah dan Annabi, ina son duk wani masoyin da ke kallon bidiyo na a yanzu da wanda yake ci gaba da kallon wannan bidiyon nawa, da Allah ya da sharing da tura wannan dukin din bidiyon na yaje inda nake so ya je zuwa kunnuwan wanda nake son ga wannan bidiyon. Dan Allah dan Annabi, wannan baiwar Allah, gudunmawar da ta ba wa masana'antar nan, 'yan masana'antar nan su kalli wace ce Fatima Karishma, domin ina son in ga gata a wurinta. Kai ba ma ita ba, duk wani mutum da yake kallo na A daidai shafuka na da Allah ina son ga gata kuma in ji kira na musamman dan Allah da Annabi a gurin wannan baiwa Allah. Da fatan wannan bidiyo da muka yi zai je zuwa kunnuwan da nake so ya je insha Allah. Malama Fatima, ina godiya da bani lokaci da kika yi da nazo jihar Kano domin samun jin rahotanni na ɓangaren ki, abin da yake damun ki insha Allah.
Na gode, Allah sa.
Allah ya sa wannan tattaunawa da muka yi zamu zo mu ta biyinta wajen ganin cewa na zo da wani abu na faranta da zai saka ki dariya da annashuwa kamar yadda na same ki cikin bacin rai da damuwa. Allah ya kawo warwara kuma ya kawo ci gaba mai amfani wanda kuma zai amfanar da ya sa masa albarka.
Amin ya hayyu.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Tuna Baya, wanda ni na kuma tashi dan jarida Haru Dan Kana da nake kawo kowane mako. Sai kuma wani mako in mai kowa mai komai ya ba mu iko za ku gane da wani fitaccen jarumin in mai kowa mai komai ya ba mu iko. Ina godiya.